Yaro zai ce maki me? Zai ce mama ba haka ba ne ba.
Ba haka, haka ne kam.
Ga yanda ayar take. Zaunar da shi kika koya mashi?
Mm.
Makaranta ya je ya ji? Ba makaranta ya je ya ji ba.
Mm.
A'a, wannan dai yawan yin abubuwan nan da kike a cikin gidanki.
Yani duk dai uwa dai in ta samu ɗa ya kamata a ce ta kiyaye waƴansu abubuwa masu muhimmanci.
Yauwa, dole ne ma, dole ne in dai kana son ɗanka, tarbiyyar ɗanka ta zamanto mai kyau, ta zamanto wanda al'umma za su riƙa koyi da wannan ɗan naka, to dole ne abubuwa da yawa mutum ya kiyaye.
Mm.
Saboda da mun za mu kawo ce, za mu zo a inda ita kanta tarbiyya ɗin dama mun ce mataki mataki ne.
Mataki. Mm.
Akwai lokacin da akwai matakin da idan yaro ya riga ya kai wannan marhala ɗin, to zai kasance abubuwa da yawa iyaye bai kamata a ce suna yin shi a cikin gida ba.
Mm.
To kin ga kenan ita wannan tarbiyya ɗin tana taka muhimmiyar rawa.
To, mm.
To kun gani ya kamata a ce mu ba yaranmu tarbiyya ta gari, wanda su ma idan suka tashi za su tadar da al'umma na gari.
Mm.
In ya kasance muna da yarinya a cikin gida, mu san wane irin rayuwa za mu riƙa yi da yarinya, wane irin abu za mu koya ma yarinya.
Mm.
Saboda idan uwa tana, mahaifiya tana da yarinya a cikin gida, to duk abin da kika yi idan sallah kika zo za ki jawo yarinya kuke koyi tare.
Mm. Mm.
Idan addu'a za ki karanta, jawo ta ki zaunar da ita, ke ita ma ki ɗauki littafin addu'a ki buɗe mata ki ajiye mata.
Mm. Wannan yana taimakawa.
Ba za ta gane cewa ina ne kike karantawa ba, amma me?
Zai taimaka mata.
Tunda dai ita ma za ta duƙufa ne kawai, saboda ta ga ke ma kin duƙufa kina karantawa, ita ma za ta duƙufa ita ma kawai abinta.
Mm.
To wata rana sai ki ji yaro idan yana ɗan kamawa, a hankali a hankali za ki ji yaro yana kamawa.
Yana kamawa.
Me yasa yaran da ba a ba su tarbiyya ba in kullum waƙoƙi suke ji, waƙoƙin kuma ma ba wai waƙoƙi abin da ya shafi addini ba, waƙoƙi ne kawai dai ga su nan waɗanda kwata-kwata a cikin tarbiyya babu su a ciki.
Mm. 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 Babu su. Mm.
Kin gani? To kin ga kenan ita wannan tarbiyya tana da muhimmanci.
Mm.
To abin da yarinya ta ga mahaifiyarta tana yi a cikin gida, shi ita ma ranar idan aka je aka yi aurar da yarinya, yarinya shi za ta ɗauka ta yi.
Mm.
To kin gani idan tarbiyya kika ba ta mai kyau, inda ta je za a riƙa shi mata albarka.
Mm.
Inda ta je ita ma za ta tada, za ta gina ita ma nata al'ummai, ta riƙa ba su wannan tarbiyya ɗin.
Nata al'umma. Mm.
To amma idan iyaye ba su ba yaransu tarbiyya ba, za ki ji yaro ga dai yanan ba tarbiyya, sai ki ji ana cewa za ki gani faɗa shine ya je can gobe ya kara da wancan, jibi ya kara da wancan, je ka ɗauki abin wani, a zo a ta kawo ma iyaye ƙara, yaron ki ya man abu kaza. Ke wani yaron ma sai ki ga an kulle shi gidan yari.
Haka ne.
Saboda me? Saboda iyayen shi tun farko ba su ba shi tarbiyya ta gari ba. Sai ki ga an kulle yaro gidan yari. Da an zo an yi, da an yi wani abu a unguwa, ko da ba yaron ba ne ba, za ki ji an ce yanzu haka wane ne.
Mm. Sabida an riga an
Saboda an riga an san shi ya yi suna a unguwa ko ya yi suna a cikin gari.
Mm.
Ya riga ya yi suna. To gara mutum ya yi suna da abin alkhairi ba abin sharri ba.
Sharri haka ne.
Me yasa idan lokacin da zaki gani shahidanmu waɗanda suka samu shahada, idan kika gani ita dama shahada mun san ɗaukaka Allah ta'ala ce.
Ɗaukaka ce kam sosai ba kowa take.
To ba kowa ba ne ba, sai ki ga mutum ana ta harbi, ana ta harbi, yana tsaye a gurin amma bata same shi ba, sai ya tsaye abu, sai wannan abin ya tsallake shi ya je faɗa ma wani.
Ya tsallake.
Me yasa?
Haka ne kam.
To idan mutum ya ga wannan to ya zauna ya tunani menene yayi wanda ba daidai ba. To me yasa idan shahidanmu suka tafi, zaki ga duk wa'innan shahidan da ake kawo mana da su, zaki ga wani ana cewa ai yana da yawan sallar dare, tsayuwar dare, ai an riga an san shi.
Mm. Mm.
Wani ma zaki gani an sa mashi wani irin suna, ana kiran shi da wani suna.
Mm.
In mutum mai sallar dare ne zai an ce ai wane ai ƙiyamul laili kenan. Saboda me?
Mm.
Saboda wannan sallar da yake yi. In kuma karatun Alƙur'ani yake yi ko jan carbi ko wani duk dai irin wa'innan abubuwa na alkhairi idan mutum yana yi, to da shi zaki ga ana yawa, da shi zaki ga ana danganta shi.
Komin ƙanƙantansa kenan.
Wani ma idan kika gani, shi yasa idan mutum ya rasu zaki gani mutum zai dinga yin abubuwa ga shi nan burjit, ya dinga yin abubuwa da na alkhairi da na sharri.
Mm. Mm.
Da zaran mutum ya rasu, kana rasuwa, to wa'innan ayyukan da mutum ya riƙa yi mutane za su riƙa faɗi.
Mm.
Mutane za su riƙa faɗi. Idan mutum aikin alkhairi yayi, ai kai, ai gaskiya wani mutumin kirki ne. Lokacin da ana abu kaza yana zuwa yayi abu kaza, ya ai mai zikiri ne, sallar dare, jan carbi.
Mm.
Shi duk inda kuka gan shi dai, shi dai ga yanan shiru shiru babu ruwan shi.
Babu.
In ma magana ake yi in baya faɗa, duk irin wa'innan abubuwa ɗin za ki ga ana faɗin ma mutum. Me yasa? Ya bi baya da kyau kenan.
Saboda da lokacin da ya mutu kin ga ga abin da ake faɗi a kan shi. Ayyukan alkhairin duk da yi. Wasu ma iyayen ba su san wannan yaron nasu yana da wannan aikin alkhairi ɗin ba. Kamar idan muka duba shahidanmu za mu gani yawanci sai ki gani abokai suke ba da shaidar ɗan ɗa.
Suke ba da shaida.
Shaidar wa'innan shahidai ɗin. Ai lokacin da muna tare da su a lokaci kaza ga gashi gashi abubuwan da suke yi.
Mm.
To kin gani? To kin ga kenan tarbiyya tana taka rawa. To haka idan lokacin in mutum ya ba bai ba ɗan shi tarbiyya ta gari ba, yaro ya zo yana ɗauke ɗauke.
Mm.
To idan yaro ya rasu za a riga ai gara ma da ya tafi. Kin ga an riga ai an huta ma saboda shi dama Allah Allah yake yi ma Allah ya anshi rayuwar shi, ko baki gane ba?
Yani sun an riga ma an huta. Shi daman fitinanne ne za a ce. Mm. Eh.
Allah Allah ake yi, Allah ta'ala ya anshi rayuwar shi.
A huta ma da
A huta gaba ɗaya saboda ya addabi mutanen unguwa, ya addabi kowa da kowa saboda shi ya riga ya yi suna, kowa yana damun mutane.
kowa ke.
To wa'innan yaran su ne za su je su kai ƙaran iyayensu saboda iyayen ba su ba su tarbiyya ta gari ba, iyaye sun ba su abincin haram. To ranar ƙiyama kuma iyayen da suka ba 'ya'yayensu tarbiyya,
Mm.
to su kuma wa'innan iyaye ɗin ranar za su riƙa alfahari suna farin ciki. 'Ya'yayen za su zo wajen iyayensu suna ce masu mun gode, Allah ya saka muku da alkhairi. Su zo suna shi ma iyayensu albarka. Wannan shi masa albarka ɗin nan da suke yi, wace irin shi ma wannan albarka ce? Sakamakon wannan tarbiyya da suka ba yaransu.
Da suka ba ma yaransu.
To sai yaran suka zo ranar alkiyama suka ga sakamakonsu shine gidan aljanna. Inda iyayensu ba su ba su tarbiyya ta gari ba za su je gidan aljanna? Ba za su je ba.
Mm.
To yaran za su zo gaban iyayensu su durƙusa su nemi su godiya. Suna masu godiya. Suna cewa Allah ta'ala kai masa abu kaza, kai masa abu kaza, kai masa abu kaza iyayenmu. Me yasa? Saboda wannan tarbiyyar da suka ba su. To a wannan lokacin su kuma da su da iyayensu za su shiga gidan aljanna. To kin ga kenan sakamakon tarbiyya ta gari.
Sakamakon nasu kenan tarbiyya.
Sakamakon nasu kenan.
Tarbiyya.
Tun a nan duniya sun riga sun yi gini.
Za su
Ginin da suka yi, wannan ginin ɗin da suka yi ginin da ba zai rushe ba.
rushe.
In ba a sa mashi siminti ba ya ji.
Siminti ba dai.
Yawwa, siminti in bai ji siminti ba, nan da nan yake ragajewa.
Mm.
Ruwa kawai da an ɗan yi ruwa ko wata tsawa ko wani abu, nan da nan za ki ga ya rushe.
Yake rushe. Tsawa.
Amma me idan siminti ya ji a gini,
Mm.
to za ki gani gini ya kai tsawon lokaci ana tare da shi.
Tsawon lokaci ana tare. Yani za su ci riba ma tun a duniya kafin ma su duniya.
To haka tun a gidan duniya, to ai tun a duniya dama za a riƙa yaban su saboda duk gidan da suka ba 'ya'yayensu tarbiyya za ki ji ana kai 'yan gidan wane, ai wallahi tarbiyyar su wannan yaran nan suna da ladabi, suna da hankali saboda ba su abu kaza, ba su abu, ai sai ma ki ji kaman babu su a cikin unguwan nan.
Mm. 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 Mm.
To kin ga sun tarbiyyantar da 'ya'yansu kenan.
Tarbiyyantar da 'ya'yansu kenan.
To shine za su zo ranar alkiyama suna ma iyayensu godiya.
Mm.
Su nemi iyayensu godiya akan wannan tarbiyya da suka ba su. To kuma za su shiga gidan aljanna su da iyayensu gaba ɗaya. Hankalinsu kwance za su shiga gidan aljanna. Kuma a ranar annabi zai yi farin ciki da wa'innan iyayen.
Mm.
Sosai ma'aiki zai yi farin ciki da wa'innan iyayen. Saboda sun ba su tarbiyya. Saboda dama mun faɗi a baya cewa ma'aiki yana tsine ma iyayen da ba su ba da tarbiyya ba.
Tarbiyya na gari. Wa'inda ba su ba ma 'ya'yansu tarbiyya.
To sun ba su wa'innan sun ba da tarbiyya ɗin.
Mm.
Sai ya kasance ma'aiki zai yi farin ciki da su.
Farin ciki tare da su.
Sosai zai yi farin ciki, yara za su yi farin ciki su ga gasu da iyayensu gaba ɗaya 'yan gidansu za su shiga cikin gidan aljanna sakamakon wannan tarbiyya da iyaye suka ba 'ya'yansu. To su kuma waɗanda iyayensu ba su ba su tarbiyya ta gari ba, su ma da nasu.
Mm.
A ranan za su zo suna cewa ba mu gode muku ba, Allah kada ya saka muku da alkhairi.
Yes.
Za su zo suna irin wa'innan maganganu, za su riƙa gaya ma iyayensu munanan maganganu. Munanan maganganu za su riƙa gaya ma iyayensu. Me yasa? Saboda ba su ba su tarbiyya ta gari ba. Menene makomarsu? Makomarsu ita ce wuta. Wuta za su tafi. Saboda ba su ba 'ya'yansu tarbiyya ba. Da gaba ɗaya 'yan gida ɗin za su tafi wuta ne. To a wannan lokacin 'ya'yan za su zo suna Allah wadare da iyayensu. To me yafi wannan muni?
Gaskiya kam babu.
Me yafi wannan muni? Ɗiya ko ɗan ɗa ta zo gaban iyayenta, duk wannan wahalar da iyayenta ɗin nan suka yi a kanta ko a kan shi.
Mm.
Ya kasance yaro ya zo yana cewa Allah wadaren iyayen shi.
Saboda me? Saboda abin da suka ja mashi.
Abin da suka ja mishi ba su ba shi tarbiyya da ya kamata ya ce ya zamanto wani abu ko da gobe ƙiyama ya ribantu da shi.
Ba su ba su wannan tarbiyya ɗin ba saboda shi bai ma sosai sosai. Ba abin da bai ci ribar duniya ba ballantana ta lahira.
Bai cin ta lahira babu ko ɗaya.
Ko ina ya yi asararta. Dama ita wannan gidan duniya dama ai nan ne aka zo an ta ne dan a gina lahira.
An yi ta ne don a gina ta lahira.
Ita ba madawwamiya ba ce ba duniya.
Mm.
Lahira ita ce madawwamiya, amma duniya ba guri ba ne wanda za mu zauna.
Mm.
Saboda inda a ce za a zauna, to da duk annabawa da duk waɗanda suka gabace mu, waɗanda suka tafi a baya, waɗanda tarihi yake kawo mana, da yanzu suna nan muna rayuwa da su.
Manzanni gaba. Mm. Haka ne.
Da yanzu ana nan ana rayuwa da su. To kin gani?
Mm.
To sai ya kasance su wa'innan yara ɗin za su zo suna Allah wadare da iyayensu.
Mm.
Allah wadaren iyayensu da ba su ba su wannan tarbiyya ba, yanzu ga yanan sakamakon su, ga abin da suka ja musu. Sakamakon su shine gidan wuta.
Yes.
To sai ruwaya ita kuma wata ruwaya ita kuma ta ci gaba da cewa uwa wadda ta kasance ita tana da hijabi amma ɗiyarta ba ta da hijabi.
Mm. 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 Mm.
Tana kula da sallar kanta amma ɗiyarta ba ta kula da sallar kanta, ba ta kula da sallar ɗiyarta da azumi, duk da irin wa'innan abubuwan dai da ya kamata a ce uwa ta ba ɗiyarta a matsayin tarbiyya bata ba ta ba.
Tarbiyya.
To ko da a ce ita tana yi, ranar alkiyama wai a ce ta farin ciki, ai ita tana yi ɗiyarta ba ta yi, ta san ita komai tana kiyayewa. To ranar alkiyama kada mutum ya yi wannan farin cikin. Da ke da kike ita uwa da take yin wannan ayyukan alkhairi ɗin, tunda bata koya ma ɗiyarta ba, to gaba ɗaya wuta za su tafi.
Ayyukan na alkhairi. Biyar.
Haka mahaifi ma yana kula da duk wa'innan abubuwa ɗin, komin ƙanƙanta abu na yawwa
Komin ƙanƙantan abu dai na addini da uwa ta sani ko mahaifi ya sani, ya kamata a ce yaro tun dai da ya kai munzalin da zai iya aikata, ya kamata a ce suna koya masa.
sosai, ya kamata a ce suna koya mashi. Idan ba su koya mashi wannan abun ba, su suna yi.
Mm.
Uba ya kasance yana sallar dare, uba ya kasance da lokacin sallah yayi yana tashi yana yi.
Mm. Yana tashi.
Uwa ma haka ta kasance tana yin wa'innan abubuwa. Sun kasance suna kare komai, amma me ba su damu da 'ya'yayensu ba, ba su damu da sallar 'ya'yayensu ba. Tana ma yin sallah ko ba ta yi.
Mm.
Yarinya ta lokacin da ta kai manzalin shekarar da ya kamata a ce ta fara al'ada, yarinya za ta zo tana al'ada bata sanya ake yin wanka ba.
Haka ne.
Bata san wannan ma za ki ga wasu yaran.
To amma kin san yanzu wani irin al'ada na ma za a ce da muke ciki, uwa sai ta ce irin wa'innan abubuwan ba za ta iya gaya ma 'yarta ba.
To ai shine nake maki magana wannan al'adai sai a ce kunya. A addini kuma babu kunya.
Mm.
A addini ba kunya. Uwa idan bata faɗi ma ɗiyarta ga yanda za ta yi ba a lokacin da take al'ada ko lokacin da take cikin wani yanayi, wa zai je ya faɗa mata?
Mm. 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 Babu kam.
Babu wanda zai faɗa mata. Ɗiyarki ita ce zaki maida abokiyar shawararki ko menene zaki, saboda ta riga ta zama ƙawarki a cikin gida.
Mm. Mm.
To uwa idan bata he mu ce wai kunya, ba za mu iya faɗi ma 'ya'yayenmu abubuwa ba. 'Yan uwana, wace irin kunya ce wannan? Wace irin kunya ce wadda zai kasance ɗiya tana yin al'ada amma uwa ba ta kula da al'adar ɗiyarta? Haka za mu gani yarinya tana wannan al'ada ɗin ta je tana yin sallah saboda ita bata san menene ba. Wata ma za ta ce ƙila rauni ne ta ji.
Rauni ne ta ji, haka ne kam.
Sosai wasu yaran yake ga sun zo suna kuka suna rauni ne. Su kuma yaran nan ba za su iya buɗe baki su ce ma iyayensu yauwa.
Mm. Saboda ba su ma san wani abu menene wannan ba.
To ai tun da kin ga abu ne na farko, to kin gani ba ma kuma za su iya buɗe baki su je su samu mahaifiyarsu ba su ce mata ga abin da ke faruwa.
Mm. Mahaifiyar. Mm.
Saboda gani suke idan suka je kamar wani abu, ke kuma kina ganin ke kunya ba za ki iya yi ma ɗiyarki wani abu ba.
Mm.
To wannan kunya a addini babu ita. A addini ba kunya, ki zauna addini ne Allah ta'ala shine ya ce, shine ya kawo, shine ya shimfiɗa.
Na shimfiɗa ko.
To ya kamata a ce mu bi, ya kamata a ce mu bi wannan ƙa'ida ɗin. In ‘ya'yayenmu suna cikin wani yanayi, mu riƙa kula da ‘ya'yayenmu wani yanayi suke ciki. Daga lokacin da yarinya ta kai wannan Munzali ɗin, lokacin da ta fara ganin wannan al'ada ɗin, to ya kamata a ce uwa ta zaunar da ɗiyarta ta faɗa mata cewa gashi gashi yanda zaki, gashi gashi yanda zaki.
Mm.
Ba wai kawai mu ƙyale ‘ya'yayenmu ba. Bata san ma shi wannan abun menene ba wanda take yi ɗin.
Na farko kenan.
Sannan bata sani ba shin ya halatta ta yi sallah ma ko bai halatta ba.
Mm.
Kawai ita dai sallar ta za ta yi abinta.
Mm. Haka.
In ta tashi ta je bata san in ta gama bata san ya za ta yi ta yi wanka ba. Kuma wai nan tana da uwa a cikin gida. Amma yarinya tana cikin wannan yanayi, yarinya bata san yadda za ta yi ta kiyaye kanta ba, ta gyara kanta a cikin wa'innan abubuwa ɗin ba. Kuma mu iyaye wai muna kallo Amma wai sai mu ce a'a, ba za mu faɗi ma yaranmu wannan abun ba saboda me?
Saboda kunya.
Saboda muna jin kunyar yaranmu. To wace irin kunya ce wannan? Ai a addini babu kunya. A cikin addinin Musulunci ba mu ga kunya ba mu, babu kunya. Ka zaunar da yaronka ko ki zaunar da yarinya ki koya mata abin da Allah Ta'ala ya ce, ki koya mata hukunce hukunce. Duk in yarinya ta kai wani Munzali, ki zaunar da ita ki koya mata. To shine wannan, sai ki gani yarinya ta tafi. To ita ma wannan kin ga tarbiyya ce. To kin gani?
Mm.
Sai mu ce wai mun kunya ba za mu iya zama wai mu zo mu koya ma yaran mu. Alhalin yarinya daga lokacin da wannan yarinya ta zama ƙawanmu.
Yauwa kam.
Saboda idan mutum ya yi la'akari za ya gani lokacin da uwa ta je ta yi wanka, ta zo za ta yi shafa.
Mm. Mm.
Yarinya ita ma za ta je ta yi wanka, ta zo za ta yi shafa.
Za ta shafa.
Idan jan baki mamanta ta shafa, za ta shafa jan baki.
Haka ne kam. Za ta shafa.
Idan fauda mamanta ta shafa, za ta shafa.
Mm.
Duk abin da mamanta ta yi sai ta yi.
Mm. Har ta tambaye ta ma ta yi kyau?
Sosai. Har ta tambaye ta ta yi kyau. Sannan kuma idan kaya ne, in kowanne irin kaya mamanta ta ɗauko ta sa, ita ma in dai tana da su sai ta sa. In kuma ba ta da su za ki ji yarinya ta je tana ce tana kuka, ta ji ce ma babanta me yasa bai sai mata irin kayan mama ba.
Haka ne. Ya tana kuka kam. Haka ne kam.
To saboda yarinya ta zama ƙawanmu, ta riga ta zama ƙawa a cikin gida lokacin. To lokacin ne za ka jawo yarinya a jiki. Za ka riƙa gwada mata. Za ka riƙa gwada ma yarinya abubuwa. Ba wai ka ƙyale yarinya ba ka ce ai saboda kunya ba ka iya yin wannan abu.
Yan ta dabaru kenan, ba wai haka kurin za ta faɗo mata ba kawai ta gaya mata.
Yauwa, ta dabaru mana. To ai wannan mu muna da ke uwa dama kin riga kin san wace irin ta wace hanya ce, wace dabara ce zaki ma yarinyarki wanda zaki koya mata wannan abu.
Mm.
Cikin hikima ake yin abu. A cikin hikima zaki ma yarinya abu, ba wai zaki takura yarinya ba ki ce ai dole sai kin yi abu kaza saboda ke kina da wannan ra'ayi da kina so.
Mm. Mm.
Ba haka ba. Ta cikin hikima zaki jawo yarinya, zaka jawo yaronka, zaki jawo yarinyarki ki riƙa koya mata abubuwa. To shine aka ce idan ke uwa kin kasance duk kina wannan kina taƙamar duk kina irin wa'innan abubuwa ɗin ranar alƙiyama, ke ai kin san dai aljanna zaki tafi saboda ke dai kina kiyayewa.
Mm.
Ita yarinyar ki kin san wuta za ta tafi ko yaron ka ka san wuta za ya tafi. To ka daina farin ciki. Ina ka daina farin ciki ko ki daina farin ciki, gaba ɗayan ku za ku tafi wuta.
Saboda laifin da bai.
Laifin yau wato ai laifinta ne, laifin mahaifa ne.
Mm.
Mahaifa suke da wannan alhakin na su zaunar da 'ya'yansu su koya musu. To ba su koya musu ba, su sun sani sun iya, amma me ba su koya ma 'ya'yansu ba.
Mm.
To wannan laifin ya shafe su. Gaba ɗayansu wuta za su tafi. Wa iyazu billah.
Yes.
Gaba ɗayansu za su tafi wuta. Ba ma wai a ce wai ba wajibi ba ko a ce mustahabbi ne abu.
Mm. Mm.
A'a, ya riga ya zama wajibi wa'innan wazifa ɗin ko a ce wannan nauyin da yake a kanmu mun riga mun sauke shi.
Yan akwai bayani da zaki ƙara yi game da?
Sosai akwai magana akan haƙoƙi. Kamar shi wannan haƙƙi ɗin za mu iya cewa lokacin da yaro ya kai Munzali na aure, to iyaye su aurar da yaransu.
Mm. Mm.
Lokacin da yarinya ta isa aure, iyaye su aurar da yarinyarsu. Saboda za mu ga a yanzu lokacin nan da muke a ciki, za ki gani wasu iyayen yaran gasu suna son aure, suna son a yi masa aure, to amma me iyaye su ce a'a, su yaransu karatu za su.
Mm. Mm.
Ko da a ce yarinya tana da manema, mutane sun zo suna son yarinya, sai ki ji iyaye sun ce su ba za su ba da yarinyarsu ba saboda yarinyarsu karatu za ta yi.
Mm. To saboda me suke tsoron ba da yaran ga aure?
To abubuwa da dama, ƙila suna tunanin ƙila idan yarinya ta je gidan miji ba za ta yi karatu ba, wanda kuma ba haka ba ne ba. Idan kina gidan mijinki ma za ki iya yin karatu. To sai ki ga yarinya ta kai Munzali tana son a yi mata aure, to sai ki ga iyaye sun ce ba za su yi mata aure ba. Sai ki ga yarinya ta faɗa tana ayyukan alfahasha wa iyazu billah. Sai mu ga yaranmu sun koma su ne bin maza. To kun gani ya kamata 'yan uwa mu tashi tsaye domin mu ga tarbiyyar yaranmu ta gyaru. Saboda idan mun gyara 'ya'yanmu to al'umma ma za ta gyaru. Idan muka ba 'ya'yanmu tarbiyya ta gari to al'umma gaba ɗaya za ta gyaru. To kin ga kenan tarbiyya ba ƙaramar tana taka muhimmiyar rawa. To 'yan uwana ya kamata a ce mun tashi Mun riƙa kula da tarbiyyar yaranmu. Duk waɗannan abubuwa ɗin da muka kawo, kamar yadda muka yi muku bayani, shimfiɗa ce. Ba wai mun shiga a cikin bahasi ɗin ba ne ba. A'a, wannan abin da muke yi shimfiɗa ce muke yi akan wannan bahasi namu na tarbiyya.
Malama, muna miki godiya akan wannan bahasi da kika yi mana. Gashi lokaci ya yi halinsa, amma insha Allahu a mako mai zuwa za mu ci gaba.
Insha Allah.
To Allah shi kai mu. Masu kallon mu, muna godiya akan sauraron mu da kuka yi. Insha Allahu muna fata wannan shiri namu ya ƙayatar kuma ya ba ku wata gudunmawa wurin tarbiyyantar da 'ya'yayenmu. Da fata za ku ci gaba da bibiyan mu a mako mai zuwa. Bisalam.